الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. إخوة الإسلام، خطبتنا اليوم، huɗubar mu a wannan rana, ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ya kawo mana dukkan alkhairi na duniya da lahira. Huɗuba tana bayani ne akan abin da ya shafi ribatar wannan lokaci mai albarka, shine lokacin sanyi. A yi amfani da wannan lokaci don a ribace shi a nemi lahira, kuma kada mu manta da duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ma magabata sun kasance suna ainihin wato kirari ga wannan lokaci cewa wata ganima ce mai sanyi, ganima ce da ba a shan wahala, ba a yin gumi wajen samunta. Dalili suka ce mumini zai sheƙe baccinsa tun farkon dare, ya bacci ya munshari har ya gaji, sa'annan ya miƙe ya tashi ya samu dama ya yi ƙiyamun laili. Wannan ganima ce. Haka kuma lokacin yini, lokacin bai da tsayi, ga babu ƙishirwa, sai mutum kaga mumini mai ribata ya ribaci wannan lokacin, ya yawaita azumi a irin wannan lokuta masu albarka. ‘Yan uwa, lokacin sanyi lokaci ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi daga cikin tsarin yadda Allah ya tsara tafiyar da duniya, cewa akwai zafi, akwai sanyi, akwai lokacin damana, akwai kuma lokacin bazara. Waɗannan Allah ya sanya mana ne ba wai haka kawai sun zo su dan ba ne, a'a. Allah ya sanya don mu ganimanci waɗannan lokuta su yi daidai da irin yanayin lokacin neman lahirarmu da kuma lokacin neman duniya. Kar mu manta a cikin suratul Furqan ya ce shi ne wanda ya sanya muku ja'ala lakum al-laila wan nahara ko ja'ala al-laila wan nahara khilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ya sanya sabanin dare da rana ɗin nan dan mu wanda muke neman mu gode wa Allah da kuma wanda yake neman ya tuna cewa abin da ya manta ko abin da aka wuce shi ko shekara kaza baya qiyamul layl, ya zakka, ya tuna, ya gane, ya dawo kan turba tun kafin lokaci ya kure masa. To ashe ni'ima ce da Allah ya caccanza mana wannan. Wani lokaci lokacin zafi ba za ka iya bacci ba, lokacin zafi dare bai da tsayi, lokacin zafi akwai stress da gajiya a jikinka. Wani lokacin idan wani ba zai iya qiyamul layl ba, ko da zai yi raka'a ɗaya ko raka'a uku ko ɗan kaɗan ba, to Allah sai ya kawo mana irin wannan lokaci cikin albarka, cikin ainihin wato ni'imomin da Allah ya mana, lokacin da za mu ribaci wannan lokacin mu tashi mu yi tsayuwar dare, ka samu awa 1, ka samu rabin awa, minti 45, wani ma mai ƙoƙari ya samu awa 2, wani ma awa 3, gwargwadon juhudinka. Amma kar a barka a baya, kada a bar ni a baya. Lalle mai amfani da wannan lokacin don ribata, kamar yadda ya zo daga hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu wa ardahu, kafin shi Abdullahi ibn Mas'ud shi ma ya faɗa, kafin shi Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardahu anil jami', dukkan su sun ce wannan wata ganima ce mai sanyi, ganima ce cikin sauƙi ake amfani a samu lahira, a samu aljanna a cikin wannan lokacin. Dan darenta za a tsaya cikin sauƙi, yininta za a yi azumi cikin sauƙi, wanda idan wannan lokacin ya wuce wani ba zai iya wannan. Don haka ne nake shawara, nake kuma ba da ainihin wato tunatar da 'yan uwa a yi ƙoƙari, mai hankali ya yi wa kansa. Falkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali, mai kaifin hankali shi ne wanda yake wa kansa hisabi, ya ga irin ayyukan nasa 'yan tsirit, 'yan kaɗan ne, kuma ya ƙoƙari ya yi aiki don mutuwa, domin mutuwa ta zo an gama aiki. Allah ya sa mu dace. 'Yan uwa, lokacin sanyi lokaci ne mai ban tsoro, kuma lokaci ne da yake tare da ƙalubale masu yawa, wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinkayar da mu cikin hadisai ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma yau da gobe ta nuna mana haka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa ardahu, idan lokacin sanyi yayi, sai ya dinga tura wasiƙu zuwa ga gwamnoninsa, musamman jihohi kamar irin Sham, lokacin da aka buɗe Sham, wanda wuri ne da ake snow, wuri ne mai sanyin gaske. Ya ce, ku yi hankali, ku ja hankalin mabiya cewa lokacin sanyi ya yi, kuma sanyin nan maƙiyi ne, yana da sauƙin shiga jiki, amma kuma kafin ya fita sai an ɗanɗana. Kuma har yanzu haka, yanzu a cikin akwai wanda sanyin shekara 50 a jikinsa, akwai wanda sanyin shekara 60 ma a jikinsa. Sanyin ya shiga tun yana yaro, kuma.
An sha maganin, an sha maganin, wahala fita ce. Kaga tuntuni su sun riga sun san illar sanyi. In kai wasa kana ganin ba komai ba ne, to kume maka yake a ciki, sai ya zama maka wani abu, sai ya zama maka wata kaluluwa, sai ya zama wani abu da zai kawo la'alla ma sanadiyyar ka, sai ya kawo maka abin da zai zama ya taɓa maka numfashinka, an samu asma ko an samu kaza ko an samu pneumonia ko an samu irin waɗannan abubuwa. Wanda abin mamaki wannan yana gadarwa har ka haifo 'ya'ya ma da wannan sanyin. Kaga yaro yanzu ya zo duniya ba ya samu sanyi ta ina? Ta jin ɗin babansa ko jin ɗin babarsa ko kuma wanda suka ci da aka. Saboda haka shi abu ne mai sanyi, mai saurin shiga, mai wahalar fita. Shi yasa ya ce lalle ya umarci gwamnoni ku yi amfani da manya-manyan wato fatu na manyan dabbobi. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya san sanya mana, ja'ala lakum sarabila taqikum ba'sakum, taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Kuma Allah ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi. Wad dif'u shine ma yadfa'u bihi al-insanu al-barda. Ad-dif'u shine abin da zai sa ɗumi, abin da in ka rabu da shi kamar bargo zai zama to ba kai ba sanyi. Sai Allah ya ce mun sanya muku a jikin dabbobinku da gashin dabbobinku abubuwan da in kun lulluɓu da su, kun rufe jikinku, insha Allah zai kare mu daga ainihin wato nisantar wannan musiba ta sanyi. Don haka ya umarci mutanensa da cewa su dinga sa irin wannan shi'ar wa disar. In ce shi'ar shine kamar ka ce singileti ta ciki, disar kuma shine abin da yake sama kamar babban riga, ko kuma ka ce yar ciki da babban riga. Sai na umarci ku dinga yin yar ciki na fata, ku yi babban riga ta fata wadda riguna kaga an haɗa kala biyu kenan. Ya ce don me? Don ku tsira daga wannan abokin gaba, wannan makiyi. Don haka ƴan uwa, lalle mu ma lokaci yayi da ya kamata da mu da ƴaƴanmu mu shiga taitayin mu, saboda yawancin ana kashe kuɗi mai yawa. Kaga mutum yana ta fama da mura, yana ta fama da kaza, ba komai ya ja masa ba, la'alla wannan sanyin ne da ya rena shi, yana ganin ba komai ba ne. Saboda ka shi da ƴaƴansa da iyalinsa har a gama za ka ga sanyi yake. Kullum ba ka taɓo sai siyan magani, an yi an yi an kasa. To ya kamata lallai akwai irin dabarunmu na gargajiya mu nema wanda su suna aiki, suna maganin sanyi fiye da ma maganin bature. Mu duba irin waɗannan kuma mu kiyaye, mu tattoshe hanyoyin da sanyin zai iya ratsa jikinmu. Wannan umarni ne daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu zuwa ga gwamnoninsa. Babu laifi idan mun yi koyi da shi kuma za mu samu lada. Allah ya sa mu gani. Daga cikin abubuwan da ake samu a sanyi shine kuma ana samun ganima. Duk da dai muna ganin hatsarin sanyi ne, a cikin hatsarin sanyi akwai abin da ya shafi gobara. Iskar nan da zai kaɗa, ko kaɗan aka yadda aka bar wani abu na wuta, to za ka ga gobara ta tashi. Ko abin mamaki, wai ba wuta irin tamu ta gargajiya ba, har wannan ta bature. Saboda ai waya ce da waya. Kana barin iskar ta kaɗa waya ta haɗu da waya, sai dai ka ji gobara ta tashi, baka sani ba. Za mu ga ana yawan yin gobara a shaguna da kasuwanni da gidaje a wannan lokaci. To a daina sakaci. Kada a bar mata su kaɗai, a taya su. Saboda mata suna da sauƙin lamari. Su mata lamarin suna amincewa abu nan da nan. To kai namiji idan ka shigo gida ka dudduba lallai kaga an gama komai, babu wata wuta da aka bari komai ƙanƙantar ta kafin a kwanta a yi bacci, babu wani abu da ba a kashe shi ba daga cikin switch na wuta. Lallai a duba irin wannan, ba wata waya da ta fito wadda za ta iya tada gobara, dan ana samun irin wannan matsaloli da kuma dukkan dabbobin da manzon Allah ya mana bayani suna tada wuta da gobara a cikin gidaje. Inda hali mu kau da su, mu sa magani su mutu, ko mai hanyar da ba za a ba su shigo gidajenmu ba, kamar bera, kamar ya sunanta, tsaka da sauransu, wadda nassoshi sun zo kuma mun gani lallai in suna yawo a wuri sai ka ga wuta ta tashi ka rasa daga ina take, daga sama ko daga ƙasa. Kuma alhali manzon sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana bera yana da illa, yana tada wuta, ya nuna mana tsaka tana da illa, tana tada wuta, da dukkan irin waɗannan mu kiyaye gidajen mu. Ganima da za mu samu kuma kamar yadda cikin hadisin Abu Hurairah cewa wannan ganima ce mai sanyi, shine ganima ta yin qiyamul layli da kuma yin azumi. Azumin da ƴan uwa wani abu ne wanda yake yana da nauyi akan mutane da yawa. To amma idan an mutum ya daure ya yaƙi zuciyarsa lokacin sanyi zai iya aƙalla Litinin Alhamis, Litinin Alhamis. Idan bai samu wannan bai samu ayyamu biyu, 13, 14, 15. In ka samu wannan a kowane wata har sanyin ya wuce, ka kaddara mana da wata 3, aƙalla za ka yi azumi 9 kenan. In kana muna da wata 4, za ka yi azumi 12, banda ainihin, banda azumin da kai na Ramadan, banda kuma sauran azumi da kai na Arfa da Ashura da sauransu. Kaga ka samu ƙarin ganima Ka ya cika da cewa kana cikin masu yin azumi. Da haka mu ribaci irin wannan lokaci wadda manyan magabata suka kasance suna ribata. Daga cikin hukunce hukunce kuma da suka shafi wannan shine yin alwala da cika alwala. Mutum ya cika alwalarsa, alwudu, isbahu wudu ala al-makari. Manzo Allah ya faɗa cika alwala a lokacin da ake ki, shi da malamai suka ce lokacin sanyi. Kaga yanzu a baje-baje ake yawanci. In mutum ba mai nutsuwa ba ne ko a gidansa yake da ruwan ɗumi, shi ne zai yi alwalarsa hankalinsa kwanci. To idan kana kasuwa ko kana gona ko kana kaza, kar ka taɓa ruwan kamar kana tsoron sa, a'a, taɓa shi sosai, ibada kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana haskaka a kabari, yana haskaka maka, yana sanya ka zama ɗan aljanna, yana sa ka kaza. Saboda ka abubuwa ne wanda suke akwai garaɓasa a ciki. Ka cika alwala shine isbabu, ka wanke gaban lalle ka tabbatar ba inda kamar lum'a. To wannan wani abu ne da ake so, kasratul khuta ila al-masajid, zuwa masallaci. Kada ka shiga bargo ka ji kunkuni ka ce ba zan je ba, a'a, lalle ka yi ƙoƙari ka je masallaci ka samu sallah, musamman sallar asuba. Yan uwa, sallar asuba nan tana fa'ida. Sallar asuba daga cikin fa'idodinta shine idan ka yi wannan sallar asuba cikin jam'i, kana cikin zimmar Allah. Menene zimma? Kana cikin tsari na Allah. Allah ya alkawarin zai tsare ka a wannan yinin gaba ɗaya. To ya kake tunani? Security yanzu ko 'yan sanda ne, kwamishinan 'yan sanda ya kama mutum biyu ce su dinga raka ka yau har a gama, har rana ta faɗi, su ne masu bodyguards ɗin ka yaya. To ballantana kuma Ubangiji shi ne zai gane ka a wannan ranar, ba abin da zai same ka. To kaga wannan kaɗai ya isa, banda kuma lada da zaka samu kamar kayi qiyamul layli rabin dare. Duk wanda ya sallah, maza ce in ka sallaci sallar asuba a cikin jami'i, za a rubuta maka ladan kayi qiyamul layli rabin dare. In ka sallaci sallar isha a cikin jami'i, nan ma za a baka ladan qiyamul layli rabin dare. Kaga in ka sallaci isha asuba, ka samu me? Ka samu cikakken qiyamul layli kenan. To irin wannan yana da kyau mutum a irin wannan lokacin ake tsananin sanyi, kada mutum ya dukunkune a bargo, shedan yana samun dama da yawa ba a samun sallar asuba. Su kuma limamai su yi wa kansu su ma faɗa, kada su jawa mutane dogayen, a dinga fikihu a cikin fikihu da imama. Liman ya zama yana da fikihu. In da kana yin sallah minti 15 ko minti 20, wani ma zai 20, to ka rage da Allah, a dawo minti 10. Yau a zo ne, kar ka hana mutane samun falala, amma ka takaita saboda mutane sanyin na damu su, musamman masallatan da la'alla a buɗe suke ko ƙananan masallatai irin na unguwanni, kaga masallaci ya cika, dama a babaran da masallaci yake ko a wajen masallaci. To liman ya kamata ya tausaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na sha kabbarawa da niyyar zan yi karatu mai tsayi, sai da kukan ɗan jariri a baya. Kuka ba matar a cikin masallaci ke, ba a waje ba, ba sanyi ne ke taɓa ta ba, kukan nan da zai damu matar da cikin haraji za ta shiga, ya ce sai da takaita sallah, sai da gajarta karatu. To ya kamata kai ma liman kai koyi da irin wannan fiqh din, kada a matsa wa mutane, kar ka kori mutane. Mutane suna so su zo su sallah a cikin jami'i, amma tsawon karatunka kai zamanto ka hana su zuwa sallah. Ya kamata in lokacin zafi yayi kai ta dogon karatunka, abin da mutane suke buƙata, amma lokacin sanyi a takaita, lalle yana da kyau. Daga cikin abin da ake so da cikin hukunce hukunce shine hukuncin sa hufi ko safa. Safa ta zamanto ta rufe idan sawunka ta yi sama, wannan shine sharaɗin safa. Idan ta kai wannan, to sai ka ainihin ya zamanto za ka yi shafa a kanta. Ma'ana an baka kwana ɗaya cikakke, yini ɗaya da dare ɗaya. Safarka ka sanya ta lokacin alwala, lokacin da ka sanya ta dama kana da alwala, da ka sanya kana jin ɗumi ba ka so a sallar, ka zo yin alwala ka wanke ko ina, yanzu kafa ne sai an cire ko kuma kafa ta fi jin sanyi. To manzo Allah ce ka yi shafa, ka shafa a sama, ka shafa a ɗayan ma sama, shikenan, sadaqallahu alazim, ba tare da ka shafa a ƙasa ba kamar yadda ake shafan hufi. In an samu wannan, ka samu sauƙi, kuma kana da dama kai mutumin da ke zaune a garin ku ka yi awa 24. Matafiyi yana da kwana 3, kaga yana da awa nawa kenan? Yana da awa wajen 70 da wani abu ko? To wannan kaga shi nasa daban, naka daban. Amma yawanci tunda mu a gida muke, sai ka ɗauki wannan awa 24, in ka sata a sallar azahar, to ba za ka cire ta ba sai gobe sallar azahar. In za ka yi alwala sai ka cire ta, kai sabon alwala, ka sake maida ta kuma sai wata gobe sallar asuba. In kuma asuba ka saba sawa, sai ka sa ta a sallar asuba, ba za ka cire ta ba ko da ka je ban ɗaki ko da ka yi menene.
Kawai sai dai in wanka ne ya kama. In wankan jaraba ga abin da dole ka ci, amma dai abin da ya shafi zuwa ban ɗaki da tsuguno da waye, in dai ka sa ta a wannan yanayin a cikin sanyi, za ka iya bari har sai ta yi awa 24 nan. Waɗannan lalle hukunce-hukunce ne da musulunci ya sauƙaƙa, wanda za mu gane cewa a cikin musulunci wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu tsanani cikin addinin namu. Da haka mu ƙoƙari mu ribaci wannan lokaci, mu yi ƙoƙari mu yi addu'a kuma Allah ya fishe mu lafiya, kuma mu zaburar da iyalin mu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya tashi cikin dare yayi qiyamul layli, ya tashi matarsa ta yi qiyamul layli, idan ta ki ta ainihin noke, sai ya ɗauki ruwa ya ɗan fesa mata a fuska, ba wai da faɗa ba, ya fesa mata da niyyar soyayya, sai ta tashi da ta yi wasaki ta je ta yi qiyamul layli. Ita ma matar da ta yi haka, Allah ya ji kanta, ta tashi ta riga mijin ta yi qiyamul layli. Idan ta tashe shi ya tashi nasa, sai ya ki, sai ta ɗan ruwa ta ɗan fesa masa a fuska. Kaga a nan ba mari kenan, kar ta fesa masa ya mare ta. A nan manzo Allah ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya haka. To ya kamata mu samar wa iyalin wannan lokaci na riba. Allah Ubangiji ya fushe mu lafiya, Allah ya samu ribaci wannan lokaci mai albarka, Allah Ubangiji ya kare mu da dukkan kariyarsa, duk abin da ya dame mu Allah ya yaye mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين واهم حوزة.